Assalamu alaikum. 'Yan uwa masu kallo da sauraro, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Gishirin Ma'aurata tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, sannan kuma ƙwararre akan abubuwan da suka shafi zamantakewa. Kamar yadda muka yi muku bayani a zamana wanda ya gabata cewa muna bayani ne, ko in ce muna tsakuro abubuwan ne daga cikin littafin da malam ya rubuta na PhD ɗin shi, wanda ya magana akan matsalolin saki musamman ma a arewacin Najeriya da kuma cutarwa da yake kawo al'umma, tasirinsa al'umma da kuma hanyoyin da ya kamata a ce a bi a warware su. Da haka yawa masu kallo da sauraro, muna ƙara nanata cewa wannan littafi za a iya neman sa saboda muhimmancinsa musamman ga malamai masu da'awa da kuma duk wanda yake son zai shiga da ma'aurata da wanda suke son za su shiga duniyar ma'aurata, su ma duk suna buƙatan karanta wannan littafi. Da haka kafin mu fara magana akan abubuwan da suka shafi abin da aka rubuta a cikin wannan littafi akan zamantakewa, nakan so ne marhabin da babban bakon namu, Sheikh Dr. Malam, muna marhabin da kai a cikin shirin Gishirin Ma'aurata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai malam. Tai malam, kai tsaye mun yi shimfiɗa shirin da ya gabata mai tsawo sosai, wanda ina fatan 'yan uwa masu kallo, duk wanda bai samu ya kalli wannan shiri ya koma baya ya kalli halaka ta wadda ta gabata, wadda tana da muhimmanci sosai. Abubuwan da aka ambata shimfiɗa ce wadda muka yi kafin mu shiga a cikin wannan shiri. Daga cikin abubuwan da ka rubuta na dalilan da suke kawo matsalan sakin aure, ɓangaren abin da ya shafi addini, kana cewa daga cikin matsalolin mutane ba sa riƙo da addini, ba sa riƙo da shari'ar Allah a wajen gina gida wanda za a ce gida ne nagartacce na musulmi. Wanne abubuwa ka lura da su wanda har ya sa kai wannan rubutu kake ganin kuma shi ne sila ko dalilin da zai iya ruguza gida na ma'aurata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, wannan tambaya da shi Malam Muhammad Sani yayi tana da muhimmanci ƙwarai a cikin marubuta. Saboda shi addinin Musulunci addini ne wanda ya zo shamili, wanda yake dukkan al'umma da Allah ya halitta a doron ƙasa, ba wani addini da ya wajabta musu sai addinin Musulunci. Kowace addini, shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ce inna dina inda Allahil Islam. So addini a wajen Allah shine Musulunci. Sawa'un Annabi Ibrahim ne ya zo, Musulunci ne. Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Haruna, duka Musulunci suka zo da shi. Saboda haka kuma kowace al'umma Allah ya aiko mata da annabinta, sannan ya aiko musu da shari'a da za a gudana. To mu dangane da annabinmu alaihi salatu wasalam, ya ɗauki wato wannan harka ta aure ya koyar da mu dalla-dalla bisa ga koyon Alƙur'ani. Na farko, Ƙur'ani ya riga ya bayyana mana, ya ba mu zaɓi: fankihu ma tsaba lakum minan nisa masana wa salasa wa ruba. Kaga wannan zaɓi aka ba namiji ya auri matan da yake so, in zai iya auri guda biyu, ya auri guda uku, ya auri guda huɗu. Sai har aka zo ga inda Allah yake cewa fa in lam ta'dilu fawahida. In kaga ba za ka iya yin adalci wa wayannan mata da ka aura da yawa ba, to ka haƙura da guda ɗaya kai mata adalci. Ita kanta ba wai an ce wai kar ka mata adalci ba, ita ma kai mata adalci. Ita ɗin ma in ba za ka mata adalci ba, to ka nemi kuyanga. To kaga wannan kenan. To kaga wannan shari'a ne. To idan ba aka bi tun wajen neman aure, in ba abu wannan ba, kaga an fara barin shari'a. Abu na biyu, Malam Magawata, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya bayyana min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, sai ya ce litaskunu ilaiha waja'alna bainakum mawaddatan wa rahma, ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
To kaga an nuna mana aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji, kuma abin da ake so a cikin auratayya shine a samu wato kwanciyar hankali, sannan a samu ƙauna, sannan a samu jin ƙai da rahama. To idan babu ɗaya daga cikin wannan, an kauce wannan. Sannan kuma aure da kake ganin shi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu: ya ma'asharar shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, faman lam yajid fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. To Shi ma wannan an nuna mana sai in kana da hali. Sa'annan kuma ga manufar yin auren don ka kare kanka, ka katange kanka. To idan mutum ya aure ba don wannan ba, ya aure ne don saboda ita yarinyar ubanta na da kuɗi, ko kuma ita kanta tana da kuɗi ta yi gado, ko kuma kaza, ya aure ne don saboda tana da wajaha, dan aure ne saboda kaza, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin kyanta ya aure ta. To kaga duk an bar wannan. Dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa tunkahul mar'a li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, sai ya ce to fazfar bi zatid din. Idan mutum zai aure ya duba irin wannan mata wadda ke da siffofi irin wannan, amma ba ta da addini, amma shi sai ya duba wannan siffofin kawai ya aura, to kaga tun daga nan an kauce wa koyarwan addini. Saboda haka rashin riko da addini shi ke kawo duk abin da yake rikicewa na zamantakewa na auratayya. Saboda haka idan mutum ya riko da addini zai samu sauƙin al'amura. Saboda haka shi kanshi, ita kanta macen da za ta aure da iyayen da za su aurar da 'yarsu, Manzon Allah ya gaya mana ƙa'idoji: idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Wanda ya zo muku, in dai kun yarda da addininsa, kun yarda da kyawawan ɗabi'un shi da halayensa, to ku aurar masa.
Na'am.
To kaga in aka kauce wannan, aka ce ba ruwanmu da addini, ba ruwanmu da halayensa, kawai mu dai dukiyarsa, mu dai kaza ɗin shi, mu dai kasancewan shi, shi yanzu su suke ci a cikin gwamnati, su ne suke samu, ya samu kuɗi, saboda haka gidajen shi kaza, motocin shi kaza, a je kawai. To kaga nan ma za a samu matsala. To wannan shine ya ja hankali muka ce to wannan yana cikin dalilai na shari'a da ya kamata a fara dawwana su.
Tayyib, abun nan za a iya cewa kaman idan aka zo a bukukuwan aure da yanda ake irin yanzu, wanda al'ada ce wadda ba tamu ta Hausawa ba, za ka iya cewa ta shigo mu ne, wanda za ka ga za a zo wajen biki, a zo a yi rawa da ango da amarya da abokan amarya da abokan shi ango da sauransu. Shi wannan kana ganin cewa yana da tasiri in aka duba wannan magana taka da kai nan?
Eh to, a can baya a cikin littafin da yake shi littafin mun ɗauko tarihin, tunda muna magana akan shika a musulunci ne, sai muka ɗauko tarihin aure. To amma tunda muna magana akan wata ƙabila ce wacce yake babbar ƙabila a Najeriya, to dole sai mun koma baya. Sai muka yi amfani da littattafan manya-manyan malaman sanin tarihi na ƙasar Hausa, irin su littafin Farfesa Aliyu Bunza da irin Farfesa Abdullahi wanda ke nan na Bayero, da akwai program da ya yi a gidan rediyon Jigawa. Aka turo min da program ɗin complete ɗin shi. Ya yi magana ne akan yanayin auratayya kafin musulunci. Shi kuma Bunza a cikin littafin shi, Gadon Fiɗar Hausa, ya yi maganganu wato filla-filla akan al'adu na Hausawa. So wasu al'adun sun shigo ne, sun shigo ana ganin su kamar musulunci ne, amma al'adu ne na tun kafin zuwan musulunci suka shiga ciki. To wannan sai ya jawo dole sai mun yi magana kuma kan aure akan musulunci. So don ya zama mutumin da zai karanta ya zama yana da background na al'adun mutanen da ake magana a kansu kafin zuwan musulunci. Kuma wannan al'adun suka zo suka silalo suka shigo cikin addinin musulunci, sai aka ɗauka kamar addini ne.
Na'am.
To shi sa, to a yanzu kuma, bayan wancan miyagun al'adu da muke da su na da, wanda waɗansu masu kyau ne, wasu ba su da kyau, sai kuma aka zo da wannan al'adu yanzu da aka ɗebo mana su na ƙasashen waje. Foreigners ne aka ɗebo aka zuba mana su. Tun daga kan neman auren, za ka cewa neman auren ya saɓa da yadda musulunci ya tsara. Haka nan aka zo wajen biki, har ya kai ga rashin kunyan ya kai ga uban mace, uban mace, Wato uban amarya zai zo ya tsaya da uwar ango su yi rawa.
Amarya.
Shi kuma uban ango zai zo ya tsaya da uwar amarya su yi rawa. Kaga wannan ba al'ada ba ne, ba addini ba ne, ba al'ada ba ne, ba komai ba ne. So aka kawo waɗannan abubuwa. Kuma za ka ga yadda ake walaƙantar da sadaki. An yi magana sai a ce ai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce auren da sadakin shi ya fi ƙanƙanta, ya fi ƙanƙanta shine fi albarka. So sai a manta kuma da shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa ya bayar ga wanda ya ba sadaki ɗin. Sai a manta da cewa kuma to menene shauran haƙoƙi, sai a zo a yi almubazzaranci mai yawa wajen yin auren. Kaga cewa an kawo tireloli na abin shaye-shaye, an yi kaza, to wannan aure shi zai yi albarka? Ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, wanda har Sayyidina Umar ya nemi ya rage adadin sadaki. Mace ta kafa masa hujja da shi.
Wani zai ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, akwai yalwa.
To in akwai yalwa sai a bada sadaki.
Sai sai abun nan.
Shi min sa'atin ya bada sadaki mana. Ya bada miliyan 100, ya ce shine sadakin matar shi tunda min sa'ati.
Sai a bada sadaki kaɗan kenan, kuma sai a je can abubuwan da suka shafi sai a bada.
An bada sadaki 50,000. Ka gane?
Sai
Sai kuma aka je aka kama hall wanda za a zo a yi biki, a yi rawa, a yi shaƙiyanci, miliyan 2. Aka yi abinci, aka yi komai, aka zo aka shirya anko na 'yan mata kala-kala. Kowane rana, kowane fitowa za su yi da irin nau'in kayan da za su fito da shi. A ina ka samu wannan? Aka zo aka kawo amaryan, aka sanya ta tsirara tsirara. Kai, yanzu fa ya kai ga ni na gani wani killa aka turo ango da amarya wai suka rungumi juna a gaban jama'a, yana kiss ɗinta, tana kiss ɗin shi. Wannan irin lalacewa ne wannan. To wannan sai yake tabbatar maka tashin kiyama ta zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana la tattaba'unna sunana man kana qablakum hadwal qudwatu bil qudwa. To wannan bibiyan abin da Yahudu da Nasara suke yi, muna kwaikwayon su, har da ɗaya zai je ya yi zina da wasa a kan titi, to da wani musulmi shi ma ya ce sai ya gwada wannan abu saboda tsananin biyayya da muke da su. To wannan ya jawo dole muka rubuta wannan cewa to dole a yi shimfiɗa mutane su gane cewa barin addini shine yake jawowa a shiga cikin kunci. Shi sa Allah madaukin sarki yake cewa wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama.
Danka. A'ama.
Wanda duk ya kauce wa koyarwar da Allah madaukin sarki, to rayuwar shi kuma ba ta taɓa jin daɗi ba. Ko da ka same shi yana da miliyoyi, yana da motoci, yana da komai, a zahiri in ya fito ka gan shi kana sha'awan shi, wallahi a zuciyar shi wuta ce take ci, baya jin daɗi ko ƙanƙani, saboda ya kaucewa koyarwa da Allah maɗaukin sarki ce yi da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tai malam, daga cikin abin da ka rubuta kana cewa daga cikin abubuwan da suka shafi duk dai cikin shimfiɗa ne, al'umma tana karkata ne akan abin da ya shafi me za a ce madiyat, abin da ya shafi kuɗi, abin da abin duniya da sauransu, wanda shi ne za ka gani ga mutum, ita za ta gani ga angon nata, ko shi zai gani ga amaryar tata, yana ganin cewa ai 'yar gidan wane ne da sauransu, bari in ya ɗan raba gare ta shi ma zai samu nashi kason.
Abin duniya. Honorable wane ne ko Alhaji wane.
A ko ita tana ganin cewa masha Allah mutum ne mai arziki, bari in ko da tana ganin cewa ita bai kwanta mata, amma saboda wannan abun duniya.
Abin hannun shi.
Me za ka ƙara akan wannan bayani abun da ka rubuta?
To, Malam magabata, haka ne, maza suna irin wannan ba sosai ba, mata sun fi yawa akan wannan tsari ɗin. Za ka ga cewa mace ita abin da take fara duba idan ka zo, wani irin shiga ma ka yi tukunna, sa'an nan wace irin mota ka zo da ita. Kuma za su yi bincike, yaya gidaje nawa kake da su a Abuja ne, a Kaduna ne, a Kano ne, a ina ne. Sa'an nan kuma wani irin harka kake yi, kasuwanci, business, menene da sauransu. In dai suka ga cewa kana da shi kuma za ka zo kai musu ƙarya, ka ɗauko ka dumbuzo ka bayar, to he tana tunanin cewa in ta aure ka za ta huta. Ba ta san cewa akwai namijin da zai iya kashe wa mace ko nawa ne kafin ta shigo, amma in ta ci ta ci ƙubeji. Saboda haka ta gama cin rabonta kenan, ba yanda za a yi in ta shigo gida kuma ya sake kula ta, ya ba ta wani abu, ta gama kenan. Akwai kuma
Magana afuwan malam, magana da ake cewa mutum biyu kar ka yadda da alƙawalinsu kenan ta tabbata. Masa ana cewa wanda yake neman aure in ya zo yana ma ita wadda yake nema daɗin baki, ai zan kai ki makaranta kaza, zan sai miki kaza, ba zan yi miki kishiya ba. Da kuma ɗan siyasa wanda lokacin da yake neman ƙuri'a, zaɓe, zan yi muku abu kaza kenan ta tabbata.
Zaɓe. Na ɗan siyasa dai mu ajiye shi a gefe domin zahiri ne wannan. An yi ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, shekara uku ba, an gani. Wannan kuwa na mai neman aure, bari in gaya maka, akwai 'yata, Allah ya mata rasuwa.
Allah ya jiƙanta.
Mijinta mutumin kirki, salihin bawa, Allah ya karɓi rayuwar shi. Ta zauna dai muka matsa mata ya aure. Sai wani ya zo yana neman ta. Da ya zo yana neman ta sai aka gaya min cewa ga wane yana neman ta, na ce to a bani adireshin shi. Sai aka ce yana wani wuri ne. Aka faɗi min jihar da yake da shauransu. Shi da kanshi ne yake ce min ai shi ne wane wane, shi ɗan gidan wane ne, shi yana da kaza, yana da kamfani kaza, yana da kamfani kaza. Kaga tun daga nan yake gaya min da nake cewa a raina na ce wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, maƙaryaci ne kuma ba zai yadda ba. Bayan an yi magana na je na bincika. Allah ya taimake ni na samu wanda suka san shi. Farko wanda suka binciko min suka ce na farko dai tukuna kamfanin ba nashi ba ne.
Ko ma'aikaci ne.
Na ɗan uwansa ne. Eh, na ɗan uwansa ne. Ɗan uwansa ne, ɗan uwan nan nasa kuma babba ne, yana da ƴaƴaye da sauransu, kaga bai da gadon sama. Na biyu kuma a addinin shi lami lafiya, baya shi'a, bai yi wasu abubuwa, amma daga cikin shaidan ta ce mun maƙaryaci ne. Sai na zo kira waɗannan na ce musu gaskiya mutumin nan gashi gashi bai da laifi wajen addini, amma bai da akhlaq. Kuma an ce mana idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Dinahu khuluquhu.
To addinin yana yi, amma addinin shi bai sa shi ya zama abin nan ba. Ina ba ku shawara kar a yi.
Haƙura da shi.
Suka ce a su sun bincika, sun ji, sun gani da sauransu. Alhamdulillah, na ƙyale su. Aka yi auren nan. Daga cikin ƙaryan da ya mata, ya ce zai saya mata gida a inda aka yi auren, zai bar ta auren, zai saya mata gida, zai dinga zuwa kaza. Ya ba da kuɗi, aka yi fentin gidan da take, aka yi fenti, aka yi komai, aka gama. To bayan an gama wannan, kullum zai zo sai mata waya. To ina zuwa lokaci kaza, so a dafa min abinci, a soya kaji, a yi kaza. Duk ɗan jarin da yake hannunta sai da ya ƙare kakaf.
A wannan Bayan an yi auren kenan ko?
Mutumin nan. Bayan an yi auren. An yi auren, amma auren kwata-kwata bai wuce wata 3 ko 4 ko 5 ko 6 ba. Shikenan sai ya dinga wulu. Sai zo ya ce ya kori kuma uwar gidan shi, ita ta tashi daga nan in take ta koma inda uwar gidan take don ta yi mene, ta yi renon 'ya'yansa. To kaga daga nan ka san cewa ƙarya ne. Ni ko ba da ma a zo a same ni a mun magana.
Tun da dama ka yi abun magana.
Na riga na yi magana kai. To a nan duk mutumin da yake ka ji shi yana magana rau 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 na abin nan, to sai an jarraba shi tukunna. Jarrabawa shi ke gaba. Kaunan kuma yau da kullum ta nuna mana idan mutum yana da siffa kaza, to halayen shi kaza ne. Idan yana da halaye kaza, siffofin shi za su zama kaza ne. So kullum akan duba. Ai za ka ga cewa wasu malamai ko wasu masu bayanai na abin da ke zuwa ya je ya zo, ya ce ƙasa kaza zuwa lokaci kaza za ta iya rugujewa. Ba gaibu ba ne. Saboda sun lura da ƙasa kaza da ƙasa kaza. Yanzu ba gashi Najeriya muna ciki ba.
Da irin abubuwan da suke faruwa, eh.
Yanzu ba ga abin da ya faru a Sudan ba? Ba ta ruguje ba? Ta ruguje.
Ƙwarai.
To yanzu idan mu nan Najeriya aka bari aka ci gaba da haɗa mu faɗa da mu da 'yan uwanmu, a ce da Fulani da Hausawa suna faɗa, a ce da wannan da wannan suna faɗa, me zai faru? Shikenan za a zo duk a rasa da sai mu zo kuma shikenan sai ƙasar ta wargaje. In za a ce to za mu yi faɗa da Inyamurai, Inyamurai za mu yi faɗa da Yarbawa, Yarbawa za su yi faɗa da Inyamurai, shikenan bare bare za su yi faɗa da Fulani, Fulani za su yi faɗa da Hausawa, ƙasa ina take? Ta wargaje kenan.
Ta wargaje.
To saboda haka gani ga wani ya isa wani tsoron Allah. To saboda haka wannan shine ya jawo aka saka wannan abin da aka saka cikin littafi.
Taib, daga cikin abubuwan da suke da tasiri a wajen wannan ɓangaren, akwai su ma iyaye karan kansu suna da tasiri wajen ƙoƙarin su ga cewa ita 'yarsu ta auri wanda shi yake da masha Allah, ko da ita ba ta so.
Na'am.
Kuma sai a je abun yake. Me za ka ce ma su iyaye, duk da cewa abubuwan dalilai ne, amma za a iya taliki a kansu haka?
Yana daga cikin abubuwa da kowanne suke kallo. Iyaye suna da ƙarfi da za su ba wa 'ya'yansu shawara, ku auruwa ne, ku auruwa ne. Asalin iyayenmu na da suka gabata, su sukan duba ne wani gida ne na mutunci. Kafin su ce ‘yarmu za ta auri ɗan gidan wane, to sun san shi wanan nan ubansa da danginsa da komai mutanen kirki ne, salihan bayi ne, ba ruwansu da maganan dukiyarka. Dukiya Allah ke kawowa. Mutum nawa ne ake auren su a lokacin da aka yi auren da gumin goshi aka yi shi, amma daga baya sai Allah ya azurta mutum, sai ya zama ya azurta shi da shi da amaryar. Mutum ne zai auri mace a lokacin shi ake mulka, kafin a kai wani lokaci sai ya zama shi ne mai mulki, sai a ce matar shi first lady ce da sauransu. Mutum nawa ne zai auri mace yana cikin mulkin, amma kuma kafin a gama mulkin ma ya kore ta ko ya sake ta ko ta rabu da shi saboda wani abu. To saboda haka iyayen da suke lura da cewa wane mai arziki ne ba laifi ba ne, amma ya zama cewa yana da wannan sifofi guda biyu. Yana da arzikin, yana da addini, sannan kuma yana da kyawawan ɗabi'u. Mai kyau ne, saboda kowa yana so nashi kare sha wahala. Kana son idan ka aurar da 'yarka ka ga cewa ka ta yi mulmul, ka ga cewa ta samu abinci, tana da sutura, tana da rufin asiri, amma ya zama shi wannan da yake da wannan ɗin yana da addini, yana da halaye na gari, kuma abin da zai ciyar da ita da abin da zai tufatar da ita halaliyarsa ne. Ba kamar yanzu da ake yi, in dai yana da dukiya duk abin da za a yi.
Mu da muke ɗaurin aure muke ganin abubuwa. So da yawa aka ga mutum ya je ya ɗauko maka waliyi, ya ce wannan shine waliyin 'yarsa ko kuma waliyinta ta kawo, amma sojan haya ne. Mutum zai zo ya kawo ya ce wannan shine ubansa ko shine wakilinsa ne, Ubansa ne, ɗan uwan ubansa ne, amma ƙarya ne.
Kawunsa.
Kuɗi aka je aka biya shi kan zo yi. So kaga wannan auren, kai daga ganin wannan, tunda aka fara da ƙarya, auren ba na gaskiya ba ne.
Gaskiya.
Akwai wani abu da shi mijin ya gano yake so yi. To wannan shi ma yana daga cikin abin da yake kawo nan da nan a samu rabuwar aure. Idan ita mace aka mata ƙarya, da ta zo ta ga haƙiƙanin abin da aka yi ba haka ba ne, to za ta tada hankalinta kuma auren ba zai yi albarka ba.
Haƙiƙanin.
Saboda haka dole ta nemi ya sake ta ko kuma ta kai shi ƙara a yi ta fama a kotu da sauransu.
To a nan wani lokaci kuma wasu iyaye sukan duba masu son 'ya'yansu auri mai hali na gari, sai ga an ɗan sauƙaƙa mishi, ba a tsawwala mishi ba. Shi ko idan ya samu wannan a arha bulus aka kawo mishi mata, sai kuma ya koma yana waɗansu abubuwa da ba su dace, wanda da yawa daga cikin mata suna kuka da irin wannan.
Kuka da wannan. To abin da muka ce a kullum ana magana ne akan akhlaq. Kafin ka ɗauki 'yarka ka ba mutum, dole ne ka bi shi tsawon lokaci, kai ta bibiyan shi, ka bi tarihin shi, ka bi ɗabi'un shi, ka samu labarai ta gefe-gefe. Shi yasa shari'ar musulunci ta yi rangwame a irin wannan cewa ba giba ba ne. Idan mutum ya zo ya nemi shawara a wurinka, ka san mutumin nan ga yanda yake, to ka ba da shawaran, ka faɗa mutum haƙiƙanin gaskiyan yanda yake. Saboda haka wani zai iya maka lamfa ya yi shiru, ai kamar ɗan siyasa ne. In ya zo yana neman ƙuri'a ka, komai ka ce mishi zai ce eh. In za ka ce kwanta in taka ka, wallahi zai kwanta, ka taka shi.
Ba zai zama ƙuri'a ba.
In ka taka shi da tafin ƙafanka, shi kuma in ya zo ƙarfe zai nemo ya taka ka a kanka, ya lullotsa, ya faffasa. To saboda haka aure abu ne wanda yake gaibu, baka san haƙiƙanin ya za ku zauna da matar ba, ita ma bata san ya za ku zauna da kai ba. Amma ana kirdado ne. Idan aka yi iya kirdadon da za a yi na alkhairi, aka ga aka wa mutumin zaton alkhairi, daga baya sai ya zo ya juye, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma in aka bi son zuciya ne kawai, to shi kenan. Kuma akwai wanda suke da record, su dama suna bin irin wannan ne, za su bi 'ya'yan masu shi ne su aura. Idan suna da dukiyar, to shi kenan, alhamdulillahi, in sun samu dukiyar suna ci, za a zauna lafiya. Amma idan matar tana da wayo ko iyayen suna da wayo, da suka aurar sai suka riƙe dukiyar suka hana, ya buga ya buga, to annan zaka ga ya fara cin mutuncinta da duka da zagi da sauransu, ya kore ta don saboda bai samu abin da yake so ba. Shi yasa aka ce ai tun kahul mar'a li arba'in hatta wa limaliha.
Li arba'in.
To idan mutum ya auri mace dan dukiyarta, kai ka san cewa ai ba so yake kawai ta zo ta mishi ado da dukiyan ba, so yake ya ci dukiyan. To idan ya bi duk hanyoyin da zai yi bai iya cin dukiyan ba, to dole masifa ta taso, ya rabu da ita don ya samu ya je ya auri wata kuma. Wannan shine malamin.
A binciken ku kun samu cewa irin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke yake kashe aure masana?
An samu da yawa.
A binciken ka.
Mun samu a aikace, mun samu kuma a nan. Ko a nan daga cikin waɗanda Sheikh Aminu Daurawa, farkon tenuwan shi na farko na Hizba, ya tara mun mata waɗanda suke zaurawa kafin a yi auren zaurawan nan na mutum 1000 na farko, wanda yake tara mun hadda ita shugaban zaurawa ɗin. To daga cikin waɗanda muka tattauna da su akwai wanda yake haka ne. Akwai wanda yake an aure su ne don dukiyarsu, amma kuma da suka ga dukiyar ba zai ciwu ba, sai aka fara walakantar da su da duka da komai, har kuma aka zo aka rabu. To wannan yana faruwa ƙwarai da gaske.
Ta malam, muna godiya, sai Allah ya saka alkhairi. Ana nuna mana lokaci yayi, sai halaka ta gaba bi idnillahi ta'ala, inda za mu zo mu yi ɗauraya akan abubuwan da suka shafi matsalolin zamantakewa da suka kawo, da dalilan zamantakewa da suke kawo matsala a aure har ya kai wanda bi idnillahi ta'ala.
Na'am.
Ta yawa masu kallo da sauraro, duka duka nan lokaci ya mana halinsa, sai kuma shiri na gaba inda za mu sake dawo muku saboda ci gaba da tattaunawa akan wannan rubutu da malam ya kan saki a arewacin Najeriya, dalilansa da kuma irin matsalolin da yake kawo a cikin al'umma da hanyoyin da ake bi saboda a warware wannan matsaloli. Sai ku biyo mu bi'idhnillahi ta'ala. Na ku Sani Musa Magawata yake cewa kasance lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode. Allah ya saka alkhairi.